Idan an saki mata, akwai sakin da ake yin kome. Idan an saki mata saki uku, kaga babu kome tattare da ita ko? To wannan saki da miji in ya saki mata ba za ta yi kome ba, to suka ce ba zai ƙara aure ba sai ta gama idda. Haka waɗansu malamai suka ce. Wasu kuma suka ce tunda babu igiyan aure, ko da ta gama auren iddan, ai ba za ta koma gidan shi ba. Suka ce to abin da ya kamata zai iya yin aure. Amma idan an saki mata saki ɗaya ko saki biyu, to wannan miji ga ƙa'idar Islama miji ba zai ƙara aure ba sai ta gama idda. Kuna gane wannan hukunce-hukunce? Kuma mata, duk matan da ta je ta ɗaura aure ko ta yi soyayya da wani lokacin tana da idda, akwai igiyan aurenta akan miji. In ta ce ma wannan miji "I love you", wannan kalman da za a bata tana da aure ta yi laifi, to kalman haka za a bata. Kun gane? Akwai matan da in kansu an sake su suna fushi, saboda haka za su ce ai yanzu ina zawarci, ai mutumin ya sake ni, da haka kawai kowa ga fili ga mai doki. Saboda wata idan tana idda a shari'ar musulunci, abin da aka ce in an saki mata, muddin matan nan ba ita ne take fitsara a cikin gida ba, takan yi zagi, ta zagi ko mijin ko ta zagi uwar miji, ko kuma ta dinga saka kafa duk wanda ya zo zai wuce ya faɗi ta taɗe shi, ko kuma ta dinga wato ta zauna a bakin kofanta ta dinga habaici, tana waƙa, tana maganganu. To in wannan matan shine ba za a bar ta ta yi idda a cikin gidan ba, za ta fita ta je ta yi idda inda za ta je ta yi idda. Amma in matan ba ita ba ta da wannan, tana nan, akwai matan da za ta ga kamulalla ne, an sake ta, amma ba ta so mata gaya ma mutane an sake ta, saboda kunya, saboda girmama wato addinin musulunci, ba ta so ta nuna. Daga mu'amalanta, in za ta fita za ka ganta da hijabi mai kyau, in za ta je ko ɗiban ruwa za ka ganta da hijabinta mai kyau, in za ta je kasuwa za ka ganta da hijabinta mai kyau, kuma tana tafiya a nitse, kuma ba ta yin wani ɗabi'a wanda za a gane cewa wannan an sake ta, wannan mata. To irin waɗannan mata Allah ya ce in an sake su a ƙyale su su zauna a cikin gida. Amma ga ayoyi Ƙur'ani, bar mu ji ayoyin sai mu yi magana.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, almuraddu ummatu, wato a maida zuwa ga wannan magana ga al'ummarsa. Idza talaqtumun nisaa, wato in an saki mata,